Tare da ni? Mu shiga cikin littafin kai tsaye. A Sharhu Sunna lil Barbahari, haka yake kuma a wajen ku ko? Sharhu Sunna lil Barbahari. Malam ya ce, i'lamu, ku sani, ayyuha tullabi kenan ku, ya ku ɗalibai da masu karatu, annal Islama, tabbas cewa tabbas musulunci, huwa sunna, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, was sunnata hiya islam, ai wa anna sunnata, kuma tabbas sunna, hiya islam, ita ce musulunci. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari, ɗaya baya tsayuwa sai da ɗaya. Me yake nufi da wannan maganar cewa al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam? Malamai suka ce abin da yake nufi, al-islamu huwa tariqatu allati ja'a biha ar-rusulu alaihimus salatu wassalam. Musulunci shine abin da annabawa suka zo da shi, wa kullun rusuli ja'u bil Islami, duk annabawa kuwa da musulunci suka zo, ba wani da ya zo da wani addini ba wato ainihin musulunci ba. Ana tare da ni? Fa kullu nabiyyin da'a ila Allah wa ja'a bi shari'atin min indillahi, fa dhalika huwa al-islam. Fal islamu ibadatullahi azza wa jalla wahdahu fi kulli waqtin bima shara'ahu. Wa qad shara'a Allahu lil anbiya'i shara'i'a ila wato ajal ila ajalin. A taƙaice dai malamai suna mana bayanin abin da yake nufi ko abin da annabi ya zo da shi shine musulunci. Allah ya sa an gane. Saboda haka in an ce as-sunna kuma, ai ana nufin ɗariƙatun nabi sallallahu alaihi wasallam, hanyar annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. To sunna ita ce musulunci, musulunci shine sunna. Kai ka ce ya fara wato ainihin wannan littafi ne da raddi ga 'yan ƙur'aniyun. La farqa bainahuma, ba bambanci wato ainihin a tsakanin sunna da kuma wato ainihin musulunci. Ɗaya baya tsayuwa sai da ɗaya. Ana tare da ni? Saboda me? Saboda ƙur'ani, in ka ce da ƙur'ani kaɗai za ka yi aiki, to waye isanar da kai ƙur'anin daga Allah yake? Ba sunna ba ce? Shi kuma ita kuma sunna za ka yi aiki da ita ne saboda ƙur'anin ya ce kai wa waɗa. Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda yi wa manzon Allah da'a, waye wa da'a? Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kaga Qur'anin ne yake cewa ka bi sunna, kamar yadda sunnar ita take gaya maka Qur'ani shine Qur'ani. Malam ya ce famina sunnati, daga cikin abin da yake shine ike sunna ne, bi ma'ana abin da yake musulunci ne, luzumul jama'a, shine lazimtar jama'a. To su wane ne aljama'a? Ana nufin jama'atul muslimin alladhina alal haqqi, musulmin da suke kan gaskiya. Su waye musulmin da suke kan gaskiya? A sahun farko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan su kuma wanda ya bi hanyar su. To su ne jama'a. In an ce aljama'a, an ce musu jama'a ne ba dan yawansu ba, ana ganewa, sai dan riƙonsu da abin da annabi da sahabban manzan Allah suke kai. Saboda haka yanzu ko da mutum ɗaya ne tal yake tsaye akan gaskiya, to shine jama'a. Ana ganewa? Faman ragiba ghairal jama'a, duk wanda yayi burin ibi wata hanya ba ta hanyar aljama'a ba, sahabban manzon Allah, wa faraqaha, ya fito na fito da Hanyar jama'a ɗin ya rabu da su, faqad khalaqa ribqatal islami min unuqihi. Faqad, tabbas, khala'a, ya zari, ribqatal islami, igiyar musulunci, min unuqihi, daga wato ainihin wuyansa. Me ake nufi da ribqa? A wannan zaka gane haka idan aka yi bayani. Larabawa in suna tafiya da awaki da tumaki, suna ka kowacce daga ciki sai a ɗaura mata igiya a wuyanta. An gane? To wannan igiyar da aka ɗaura mata su 5, 10, 30, 50, sai kuma a tattaro igiyoyin guri guda a ɗaura su a jikin igiya ɗaya. Sai a ringa jan su a haka. Me manufar wannan? Kan wata ta kubce, tunda tafiya ake a sahara, ta je wani naman daji ya cinye ta. To wannan igiyar ƙwaya ɗaya ka ɗauka kamar ita ce musulunci. Duk wanda yake musulmi ya zo ya ɗaura igiyarsa a jiki. Ana ganewa? To wanda ya rabu da jama'a, ya rabu da hanyar sahabban manzon Allah, kamar shi ya cire tasa igiyar ne daga wuyansa. Malamai suka ce to ana nufin kenan ya zama arne? Aka ce a'a, amma dai abin da yake bashi kariya na kar ya ɓata ya zama arne ya aikata shirka yanzu babu shi. Kamar yanda wannan igiyar ita take riƙe da wannan dabbar kar ta ɓata. To in ta cire kuma za ta iya tana kaucewa ta dawo, ta kauce ta dawo, amma za ta kuma tafi wani lokaci. To kamar haka ne wanda ya rabu da hanyar sahabban manzon Allah, ya rabu da jama'a, to shi ma haka ne, ya zare ribqatal islami min unuqihi wa kana dhallan, kuma ya zama ɓatacce, mudillan, kuma za ka tarar da shi mai ɓatar da waninsa. Ana ganewa? Malam ya ce wal asasu allazi tubna alaihi jama'a. Yanzu muka fara. Wal asasu allazi tubna alaihi jama'a, asalin da foundation ɗin da tubna alaihi jama'a, aka gina aljama'a akai, hum ashabu Muhammadin. Ka gani na muku wannan bayani. Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rahimahumullahu ajma'in. Allah ya musu rahama baki ɗayansu. Wa hum ahlus sunnati wal jama'a, su ne ahlus sunnati wal jama'a, ma'abuta sunna da kuma tafarkin sahabban manzon Allah. Faman lam ya'khuz, bi ma'ana kenan wa ba'da sahaba ahlus sunnati wal jama'a. Bayan sahabbai waɗanda suke aljama'a su ne wanda suka yi riko da sunnar manzon Allah, wal jama'a kuma suka yi riko da hanyar sahabban manzon Allah. Faman lam ya'khuz anhum, wanda ba daga gare su yake karɓar addini ba, faqad dalla, ya ɓata, wa btada'a, ya zama ɗan bid'a. Duk wanda kaga addininsa ba a gun sahabbai yake koya ba, wannan ɓatacce ne kuma ɗan bid'a ne. Wannan kaga ana faɗa ma wannan kasan 'yan shi'a sun tashi daga aiki. Wa kullu bid'atin dalala, duk abin da yake kuma bid'a ne ɓata ne. Wa dalalatu, ɓata kuma, wa ahluha, da ma'abuta ɓata ɗin, finnari, 'yan wuta ne. Malam ya ce, kaga wannan hadisin annabi ne ko sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa qala Umar bin al-Khattab, Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya faɗa, la uzra li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan. La uzra, babu uzuri, li ahadin, ga wani mutum kowaye wanda yake fi dalalatin, yana cikin ɓata, wanda rakibaha ya wato ainihin lazimta, yake cikin wani ɓata da ya lazimci wannan ɓatan, hasibaha hudan, yana zaton wannan ɓatan shine shiriya, baya da wani uzuri. Abinda yanzu muke cewa akwai 'yan ɗariƙun sufaye wanda za a yi musu uzuri, Sun zaci akan daidai suke. To Umar ya ce ba su da wani uzuri. Menene? Saboda me? Ice wala fi hudan, wanda kuma yake ba akan shari'a ba, tarakahu hasibahu dalalan, ya bar shiriyar yana zaton wai shiriyar ita ce bata. Ba akwai su ba yanzu? To baya da wani uzuri. Faqad buyyinatil umur, ai an yi bayanin lamarin yanda yake. Al'umur a nan wajen umurid dini kenan. Wa thabatatil hujja, kuma hujja ta tabbata. Wanqata al'uzuru, uzuri ya yanke, inji Umar bin al-Khattab. Kenan me ake so a nuna ma a nan wajen? Kawai ka bi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mutum bai da uzuri ne ya zauna a cikin ɓata kuma ya ce wai bai san ɓata ba ne. Malam ya ce wa zalika, wannan kuma ya kasance ne saboda annas sunnata wal jama'a, saboda sunna ta manzon Allah, wal jama'a, da kuma koyarwar sahabban manzon Allah, qad ahkama, sunnar annabi da koyarwar sahabban manzon Allah sun yi hukunci, bi ma'ana sun yi bayani na amrar dini, lamarin addini, kullahu, baki ɗayansa. Wa tabayyana linnasi, kuma sun yi bayani wa mutane, fa'alan nasi littiba, abin da yake kan mutane kawai su yi ɗa'a, su yi biyayya. Allah ya sa ana ganewa. A malam mai sharhi yake cewa abin da ake nufi, ai atqana, sun yi bayani dalla-dalla. Fal ihkamu ma'anahu al itqanu, abin da ake nufi da hukunci a nan itqani, bayani cikakke. Atqana amra dini kullahu, faddinu kulluhu mahsurun fi sunnati wal jama'a. Addinin musulunci gaba ɗaya yana cikin yi wa manzan Allah ɗa'a, yana cikin koyi da sahabban manzan Allah. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, fa innahu may ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaikum bi sunnati, ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Saboda haka babu uzuri, addinin musulunci yana cikin sunnar manzan Allah, ina cikin rayuwar sahabban manzan Allah. Malam ya ce wa'alam rahimakallah, wa'alam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama ya kai mai karatu, annad dina, shi fa addinin musulunci, innama ja'a min qibalillahi tabaraka wa ta'ala, ya zo ne daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Lam yuda ala uqulir rijali wa ara'ihim, lam yuda, ba a ɗora addinin musulunci ala uqulir rijali, akan hankalin mutane ba, wa ara'ihim, da ra'ayyukansu. Abinda malai yake so ya ce ma, musulunci fa daga gun Allah yake. Abin da yake zama addini shine abin da Allah ya yi bayaninsa a matsayin addini, ba abin da hankalin mutane da ra'ayinsu suke ganinsa a matsayin addini ba. Wa ilmuhu inda Allah, ilimin addini yana gurin Allah, wa inda rasulihi, yana gurin manzon Allah. Fala tattabi shay'an bi hawaka, kar ka bi wani abu da sunan addini bi hawaka, da son zuciyarka. Fatamruqa min addini, in kai haka, fatamruqa, wannan fa'un ɗin fa'ul aqiba ce, a ƙarshen lamari tamruqa min addini, zaka fice daga cikin addini. Fatakhruja min al-islami, ka fita daga musulunci. Fa innahu la hujjata lak, kuma baka da wata hujja. Faqad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ummatihi sunna. Fa innahu la hujjata lak, zaka iya fassarawa fa innahu, yanda sha'anin yake, la uzra laka, baka da wani uzuri. Saboda me? Faqad bayyana Rasulullah, annabi tabbas yayi bayani, sallallahu alaihi wasallam, li ummatihi, ga al'ummarsa, bayanin me? Na as-sunna. Yayi bayani na as-sunna, yayi bayani na addini. Wa awdahaha, ya fito da komai fili, li ashabihi, wa sahabbansa. Kaga dai ana ta nuna ma shi fa addinin musulunci ana yin sa ne da Qur'ani Da sahabbai akai da Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabban manzon Allah, saboda su aka yi wa bayanin ai wa awdaha hali ashabihi. Wa humul jama'a, su ne dai aljama'an nan da zaka ji ana cewa ka lazimci aljama'a. Wa huwa wa humus sawadul a'zam, su ne as-sawadul a'zam. Wa sawadul a'zam, abin da ake nufi da as-sawadul a'zam, al-haqqu wa ahluhu, gaskiya da ma'abuta gaskiya. Faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saba wa sahabban manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, fi shay'in, a cikin wani abu, min amri dini, na lamarin addini, faqad kafara, ya kafirta. Me yake nufi? Ko ya ka saba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kafirta? Eh, a'a. Eh, idan abin ya kai kafirci. A'a, idan bai kai kafirci ba, sai ya zama wato ainihin kafirci ne na ni'ima. Allah ya ma ni'ima, ya azurta ka da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi wa bayani, su ma suka yi maka bayani, amma duk da haka sai ka kafirci wa wannan ni'imar da Allah ya ma, ba ka yi godiya da ni'imar da Allah ya ma ta hanyar yi wa sahabban koyi da sahabban manzon Allah ba. Ya ƙwarai kuwa. Ya ai muna da gaba can da ya ragargaje su sosai. Wannan ai babban kafirci ne dama. Malam ya ce, wa'alam, ka sani, annan nasa, tabbas mutane, lam yabtadi'u bid'atan, ba su taɓa ƙirƙiro wata bid'a ba ƙaɗɗu kwata-kwata, hatta taraku minas sunnati mithlaha, har sai sun bar wata sunna kwatankwacin wannan bid'a. Duk sanda mutane suka ƙirƙiri bid'a, to dole sai sun yi jifa da wata sunna don nema wa wannan bid'ar da suka ƙirƙira gurbi. Saboda ai ita rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta babu wani minti face kana da koyarwar manzon Allah a cikinta. To babu gurbi na bid'a. Idan kana son samar wa bid'a gurbi, to sai dai kai watsi da wata sunna, sai ka sa bid'ar a wajen. Malamai suka ce li'annahu la yajtami'u sunnati wal bid'a, saboda da sunna da bid'a ai ba sa haɗuwa. Wa shine abin da malam ya faɗa a nan. Yace fahzaril muharramati min al umuri, ka kiyayi ababai da suke haramun ne, min al umuri, na lamarurruka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, ka sani cewa duk wani abu ƙirƙirarre da sunan in kai addini ne za a baka lada, wannan sunansa bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, duk abin da yake kuma bid'a ne ɓata ne. Wa dalalatu, ɓata kuma, wa ahluha, da ma'abota ɓatan, finnari, ‘yan wuta ne. Malam ya ce wa hazar sigaral muhdathati min al'umuri, wa hazar, ka kiyayi sigaral muhdathati, ‘yan ƙananan al'amura da aka ƙirƙire su, min al'umuri, na lamarurrukan addini. Ka san akwai abin da ake gani ai ba komai, kamar yanzu dan dai ɗan kaza, Eh, dan dai riƙe carbi, dan kaza. To duk malam ya ce ka kiyaye su. Ice fa inna sigharal biɗi, kaga ƴan ƙananu ƙananun bid'o'in nan da ake yi, ta'udu, to fa suna haɓaka ne su girma, hatta tasira kibaran, har sai sun zama manya-manya. Yanzu kaga kaman carbi da ka kawo misali, ai asali asali ana bautar Allah a ƙirga da ɗan yatsu ko? Sai aka ga to bari a yi da carbi. Da aka fara da carbin kuma shine wannan ya bayi zuwa ga ƙirƙiro zikirai, adadi wa zikirai dubu kaza, miliyan kaza. Ba dan carbi ba da ba a je can ba. Daga nan kuma sai aka ƙara gaba, sai zamana ma ana yin wasu wurdai wanda ba Allah ne da manzansa suka sauka.